Ni ba abin da zan ce illa in ce na gode ma Allah, kuma Allah ya ƙara ma annabi daraja. Saboda ba ni da wani tunƙaho da ya wuce haka, sai kuma na ƙara ma godiya ga iyayena su da ke taya na addu'a kuma suka tsaya man ƙarfin ƙafa game da sana'ata. Shi ne kawai abin da zan iya ce.
Ba ka ganin ya damban ya zo ya kasance haka, ganin ana ganin Bahago shi zai kawo ka?
Ha ba a ina ni ai a harkar dambe wannan ni ban a gurin ma ma ni ban ma ɗaukai ɗan dambe ba fa. Saboda shi wannan kawai dai a dai kaman gona ta ce, saboda na saba wucewa da ita. A sanya daga saba da ita da ikon Allah, in dai kana tafiya ka ji a ce ga zuciyarka ka nuna cewa eh ko da mutum na da nasara ka nuna wa kanka kaiwa kai ke da nasara. To bi ja Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah zai baka nasara. Saboda me ka to kana dambe kana kawo kokonto gare ka. Ni sometime jama'a da dama suka ga na kawo gari gaba da harkar dambe na, za su ganni kamar dai eh jiki na ya mutu ko wani abu ko haka. Ba haka ba ne ba, abin na daga zuciya ne. Ka san Allah shi ka ba da jarumi tun farko, ba wai daga fitowa ka nuna kai wani ba ne ba. A hankali a hankali nan ne duniya ta san kowa ya kai game da harkar nan. Da Allah ya ce kai ne fa, kai din ne fa, ba wani wanda ya sai ma abin da Allah bai nema ba.
Mai Sakwara, a nan Maraba ka taso kuma ka tafi ka ɓace ɓat, sai ka dawo yau kuma kai wa Guramaɗawa ɓarna.
Gaskiya ne,
Ba ka ganin ka tono tsuliyar dodo, ganin iyalan Mai Takwasara akwai dogo da kansa, akwai dogon dogon Mai Takwasara, sannan akwai Bahago, ka buge Bahago, ba ka ganin ka kira ruwa?
gaskiya ne. Ai ni gurin ma da sun san waye ni, saboda ni mala'ikan su ne, saboda ni ƙasar su nake shiga da kaina in je in ci su da yaƙi kuma in fito da yardan Muhammadu Rasulullah. Saboda ba ni da tsoro, ban san me tsoro ba ka zai ba mu yalai da bagar na madan sai na Jamus bata ƙasa wada ko dambe ko mu kwana bayan kanta. Eh mu dan ban kawai ita ce a jinin jikin mu dan bara uban nan, saboda ni kawai in ne to a yanayi ni gani nake kawai da kowa ta hada, walau yaro walau babba, ni da kowa zan yi dan faɗan fatan doron uwan nan kai.
Ba ka gani yanzu Guramaɗawa za su yi kuku, kowa ya ga sai ya
Ai ba abin da za su iya man da ikon Allah, saboda ni ba wani saba cinye su ba. Sun sani ba wai iya ƙasashen shi ba, har ƙasar kudu Bini, Port, sun sani ni mala'ika su ne. In sun kai su dubu aka riƙe shiga an kare musu kwana, ko ya tsana ɗaya bai dangwala ƙasa an kwana.
ka fa kira yaƙi tsakaninka da Guramaɗawa.
Sun sani, sun san waye ni, kuma ba ƙarya ne ba, kuma masu kallon mu sun sani, ko ba haka ba ne ba. Duk inda ka ji na kirawo ba inda ne ƙarya a ciki, saboda ni ban san me ƙarya ba a cikin sana'a ta, ko ba haka ba.
To yanzu wani sako kake da shi wa Guramaɗawa?
Kai sai dai ce su kama jikinsu fa, saboda dan bara ba sun riga sun yi sake dan zaki ya ƙara girma dan fatan doron.
Ƙarya ba ne. Gaskiya ne, ganin dogo kwanaki yalo ya yi masa, gashi ka yi masa, kuma ya ce ba zai bar gidan da ba sai ya ɗau fansa. Dan dogo Mai Takwasara asalin mai gidansu ya ce kada ya dawo sai ya kawo fansa.
A ina zai kawo fansai? A dai ƙara me, a dai ƙara me, eh dan mata zo mai da sauƙi. To duk da so suke sai ya ɗan kwanta ko ruwa ya ɗan sha ga jiki ne. Alhamdulillah, inda ba ƙasa na ake gardama kokowa, ni ko yanzu ko da yamma ne inda yana yi wallahi ina ba shi fansa. Kuma kaga yadda ne mai ɗin nan dalilin manzo Allah wanda zan ma yi mai da yamma ya tafi wannan, ni na gaya ma wannan.
Ba ka ganin idan Mai Takwasara ya ji ya gani ransa zai ɓaci?
Ba wai ba ne. Ya ai Mai Takwasara ya sani dan bara uban nan, inda shi ya sani in ban da gwaje-gwajen da yake kai na dan bara uba ya sani shi mai gidan nashi, shi wannan waye dan bara bakwai ma ne wannan.
Mai gidansa fa gaba ɗaya kake ne.
Ba ya sani, ya san waye ni dan bara uba, shi Mai Takwasara ya san waye sakwara dan bara uban nan, ya sani a harkar da mani waye Mai Takwasara, waye ai don gudun ma da dan bara uba. Ni na ga ma wasu na su ayyusa su a jango su a jikokin gudu ba, domin su dan batawa su dan bata so ta ina mu ba yan dan ba suka haye mu ba, jaranta ce kawai dan fata doron wannan da kuma sa kai, shi yasa muke cin uban su dan fata doron wannan kai. Ni ban gani dan ba ko ta ina ba dan bara uba, ni na sa kaina, kuma iyaye na so ga za su sa kaina.
Amma za ka saki 'ya'yanka su dambe?
A ai sana'a ce, ko ba ka ba ne ba, ya fi dan kai zai taba taba ya fito kayan wani, ko ba ka ba ne ba, dan ka ko ya zo ya ba da kai uban shi kai dambe, mene ne a ciki? Ai ba wani abu ba ne a ciki.
To yanzu kudawa za su ce wannan haskakawan da kake yi kamar wata burga ne. Kana da sako ne wa kudawa?
Kai kai su ma kudawa sun sani dan fatar doron wannan kai. Ba ni ba magana iyalan Jafaru Kura dan fatar doron. Wai baka zama za mu su ɓata ƙasa waɗa ko dan ko mu kwana bayan kanta. Ga tashi hankali kamar Fir'auna dan fatar doron, amma kuma ba Fir'auna ba ne, mu muna cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Su ma fa musulma ce.
Ai ba wai na ce ma ba musulmai ba ne ba, amma kuma kowa na tunkawo da abin da yake tunkawo mai gida, ko ba haka ba ne ba.
To yanzu wani sako kake da shi wa kudawa da arewatawa da Guramaɗawa da kabe da su suke ɗinka?
Zan ƙara cewa su kama jikinsu dan fata doron wannan sun riga su yi su ke dan zaki ya
Ka fice su gonakin ka ne kuma za su
Wallahi wuce wai dan fata doron.
Kana ganin ba za ka gudu ba nan da sati mai
Wuce wai ai ni bari ka zo da abu in yanzu ɓamɓarewa Idris ɓamɓarewa cewa ɗin maraba ya nuna cewa bai san tafiya ta an komawa inda na fito. Wallahi ni zan tsaya a sati guda da ikon Allah ya kaga yana ƙare masu kwana su dukan shi da kurin da gurin ma in Allah da in dai za su ringa ban da ni. To ni wajen bai kawo ni kuma dan bai ita ɗauka ma rayuwa ta.
Kuma ba za ka gudu.
Ni ina ai din jarumi kai ruwan da ke gudu ma ba ma sha ba. Ai ba a san da jarumi haka ba. Jarumi baya gudu dan fata ruwa kuma kowa kama shi walau yaro walau jariri dan ba zai da shi.
To na ji ana ma wani kirari, ko kai za ka iya yin kirarin da kanka don masu masoyanka na Saudi Arabia, Algeria, Kamaru da sauran wurare, Niger, duk su ganka su Jamus.
Gaskiya ne.
Masu kallon mu, assalamu alaikum. Sunana Abubakar Adam Funtuwa kamar yadda aka sani. Kuma yanzu haka ina nan gidan damben Ɓamɓarewa ne a jihar Nasarawa, inda nake tare da wato zan iya cewa mai gayya mai aiki, shugaban 'yan damben arewa jamawa ga baki ɗaya na ƙasa, wanda na san bai da buƙatar a gabatar da shi ko bai buƙatar wato dogon jawabi, amma dai an ce waƙa baki mai ifita ta fi daɗi. Ba barka da kasancewa da kai.
Barka da yau, barka da warhaka, da fatan kana lafiya cikin ƙoshin lafiya.
To da kuma soya da musu ma a gaishe su.
Yan uwa masu albarka, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Duk wanda ya ji wannan murya dai ya san ba tare da tantama ba da wani shakka ba. Sunana Alhaji Muhammad Gambo Ɗan Kuzo, ciyaman na Jamawa na ƙasa baki ɗaya. Makashin Gurma da makashin Kudawa.
A'a.
Ko da an kiya ba an yarda. Na daɗe ina faɗa ma Kudawa da Gurma na ce ɗauke ɗawainiya, hayaniya, rikici, kwaramniyar Gurma da wallahi sai dai Jamus.
Alhaji, kafin ka je ai nisa, bari mu fara taɓa cikin gida. Wacce hanya ka bi wajen daidaita kan Gurmaɗa, a wato kan jamawa, magoya bayan wato gudunmuwa da ka ba da wajen da akwai rabuwa, za ka ji can wancan ɓangaren daban, wannan ɓangaren daban, ko duka jamawa ne? Wace hanya ka bi dangane da haɗa kan wannan ɓangare naku gaba ɗaya na jamawa?
To, alhamdulillah, na gode ma Allah da ka yi min wannan tambaya, kuma yau rana ta yi wanda zan faɗa ma duniya al'umma baki ɗaya, al'ummar gida baki ɗaya, hanyar da na bi na haɗa kan Jamawa har muka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. An sha gwagwarmaya, an yi ƙwaramiya, an yi hayaniya. Amma Allah ya ba mu iko da ni da sauran shugabanni, domin ba ni kaɗai ba ne, ba yi na ba ne ba. Yin Allah ne da goyon baya na sauran 'yan uwa Jamawa shugabanni da na samu, wanda har muka dawo tsintsiya maɗaurin ki ɗaya yanzu, kuma mun ma Allah godiya da ya nuna mamu wannan lokaci. Na bi hanyoyi da yawa, a koda yaushe ine ma Jamawa huɗu ba. Mun san kira da mu aka ce faɗa ko dambe ko a kwana bayan kanta, amma in aka zo wajen haɗin kai, wallahi ina alfahari, ina tinƙaho, ina farin ciki da Jamawa sun ba ni goyon baya 100%. Kuma Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara haɗa kanmu baki ɗaya.
To yanzu akwai batun da ya shafi wato dambe ya kai inda ba a zato, yanzu dambe yana ƙara ɗaukaka.
Ina addu'a.
Ya kuke gani sannan wane ya kuke ji a ranku ganin cewa da dambe ba haka yake ba, wasu kuma suna ganin wai an kawo wani abu da ya shafi wai ana ƙoƙarin a yaƙi al'ada? Ya ka kalli wannan abu a matsayinka na masoyin dambe kuma masanin dambe?
To, alhamdulillah, wannan tambaya tana da zurfi, fashin bakinta yana da zurfi. Duk yaro ɗan shekara 20 da kallon dambe zuwa 15 zuwa yanzu, in dai bai shema ma shekara 30 da kallon dambe ba, in bai haura ba, ba zai fahimci abin da aka nufa ba. Ka gani? Na yi dambe. Saboda haka in na ga ɗan dambe yana wani abu sai dai in kalle shi. To abin da nake gani wasu ba su sani ba, al'ada al'ada ce. Kuma wallahi abin da ya rage mamu kenan a arewa, al'adar wannan ta dambe ita kaɗai ta rage mana. Kuma in muka yi mata riƙon sa kai na kashi, Saboda son kai, son zuciya, son rai, sai an yi mamu tsakiyar da ba ruwa. To kiran da nake a nan gurin, ina kira ga masu gidajen dambe su riƙa tuntuɓar 'yan dambe. Babu mai gidan dambe, babu ɗan dambe in babu sapota. Su riƙa tuntuɓar sapota, mu haɗa kai da su, mu gudu tare mu tsira tare. Aka ce na zaune bai ga gari ba. Abinda babba ya hango, yaro ko ya hau itace, wallahi ba zai hango shi ba.
Ka yarda cewa wai kuɗaɗe da ake ba 'yan dambe za su lalata su?
Kuɗaɗe ba su lalata mutum, sai dai in ɗan dambe ya lalata kanshi. Akwai wata hira da aka yi, Aliyu Muhammad ɗan jarida ya yi da wani bawan Allah mai gidan Jafaru. Ai ya fasa baki kuma ya faɗa ma 'yan dambe cewa idan har 'yan dambe za su koma su nema supporters nasu, ko da yau aka yi su biyayya, su girmama nagarin gare su, kuma su rage shan ƙwaya, su tsaya tsakani da Allah, su ci nama, su dambe, to wallahi da abin sai dai gaba ba baya ba.
Me ya burge ka a duniyar dambe wanda da babu shi yanzu aka kawo shi a duniyar dambe? Me wannan wanda ke katar da kai, wanda kuma ke nuna cewa yanzu ta hanyar dambe al'adar Hausa da kuma sunan Hausawa ya ƙara ɗaukaka a duniya? Me wannan?
Wallahi tallahi, da farko abin da ya burge ni, yanda ku 'yan jarida, ku ne 'yan YouTube, masu rubutu a Facebook da sauransu social media, kun ɗaukaka darajar dambe, al'ada Hausawa. Iyakar abin da za mu ce muku, wallahi ba za mu iya biyan ku ba. Duk abin da aka baku sai dai na ce ba ne. Amma wallahi tallahi ku 'yan media kun gama ma arewa komi, kun gama ma al'ada Hausawa komi, kun tallata da duk duniya tun ba a san da mu ba an san da mu yau. To don Allah don Annabi ku ci gaba, kar ku yarda wani abu ya kasance ya ɓata wannan abin da kuke yi. Ku ci gaba, kuma inda kuka ga abu ya rufe muku, ya ɗaure muku kai, don Allah don Annabi ku kira shugabannin supporters. Akwai na ƙasa baki ɗaya, Grand Patron Alhaji Tanko, daraktan magina, akwai chairman na Gurma da Alhaji Yahaya Yusuf Kashakari, sannan gani ga sauran shugabanni, ku kira su kowane jiha inda ake dambe. Akwai chairman na kudu, akwai na Gurma da akwai na Jamus.
Yanzu haka akwai wasa da za a buga final wanda Turawa sukan shigo kuma da 'yan dambe suke bugawa, wanda da ba a yi, ana ba ma san al'adar ba. Kana ganin album alfahari ne da aka fara samun Turawa suna sha'awar da suke ganin cewa su ma su sa zare kamar yadda ake sa zare su buga, wato mun yi ƙarfin da za mu ce ba mai dasu yadda suke so ba, irin namun za a yi, kuma suka yarda da wannan. Me za ka nuna wannan?
To alhamdulillah, ana riga na gama magana. Na ce maku ku 'yan jarida, 'yan social media, kun gama tallata damben gargajiya wanda har bature ya gani ya nuna yana so ya zo ya yi irin shi, kuma abin da aka yi, abin da ake yi da haka yanzu kaga kayi wata, akwai wata tambaya da kai ka ba kanka ansa. Bature ne fa ya zo, ba dan nan ƙasar ba ne ba, muka nuna mashi ga al'adar mu kuma ga yadda muke yi, kuma ya bi ta, amma mu kuma sai muna so mu bata al'adar.
Kuma ya bi ta.
Akwai gyare-gyare. An yi hira da Alhaji Ali Mai Zinari, ya yi wasu ba da shawarwari guda biyu wanda ni kaina na ji daɗin shawarwarin nan. Don haka nake kira ga ƙungiyoyin dambe, don Allah don Annabi, wannan al'ada ita kaɗai ce ta rage mana. Su zo mu haɗa da mu da su da 'yan dambe mu gyara wannan al'ada tamu ta ƙara ɗaukaka a duniya baki ɗaya.
Muna godiya sosai.
To ni ma godiya nake, Ubangiji Allah saka da alkhairi. Don Allah ku ci gaba da ƙoƙarin abin da kuke, babu abin da za mu ce muku sai godiya. Kuma ina kira ga al'ummar duniya baki ɗaya, Jamus, kudu da Gurmaɗa, uwa ɗaya ne uba ɗaya fa, duka bori ɗaya muke matsahi. Don Allah don Annabi, kai ɗan kallo ka tsaya matsayinka. Wasu hurce-hurce da ake yi 'yan kallo ke baya da kyau. Ka tsaya ka girmama ɗan dambe, ɗan mai dambe girmama ka, mai gidan dambe ya girmama ka, ka girmama shi. Ina ma kowa fata alkhairi da kyakkyawan zato.
To muna godiya.
Na gode.
Masu kallon mu, da fatan kun ji daɗin wannan shawarwari da aka ba da, kuma za ku bi su. Ku ci gaba da kasancewa da ni, suna Abubakar Adam Funtuwa. Bisalam.
Kun ji kiɗan ka ba irin na yaro ne ba. Naɗe hannunka ba irin na yaro ne ba. Mai jama rayuwa hala. Daure mai bindiga da fada yaro Ye maka kiɗa mutuwa, ina ruwanka da daɗi.